Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ganin Umar ya fara suma ya sa Sarki Falak tura ɗan aike domin ya sanar da Gimbiya Jidda halin da ake ciki. Ita da Mahmud kuwa suna ƙofar kogon Baniskul ana shan hidimar biki. Mahmud gaba ɗaya sai Allah sarki, soyayyar mahaifin shi da ƙaunar shi ce suka addabe shi a zuciya. Duk abin da ake hankalin shi sam baya wajen, domin ya tsorata matuƙa da irin kisan da dodon Baniskul ke yi wa bayin Allah. Shi bai taɓa gani ba sai yau, mahaifin shi ke bashi labarin masarautar. Abin ya bashi tsoro, duk irin shaƙuwar da ke tsakanin dodo da sarki, amma shi farin ciki yake saboda zai sha jininsa. Take tsanarsa ya ɗarsu a zuciyar Mahmud. Gimbiya Farda ma kukan take yi domin ta tuna irin kisan gillan da aka yi akan idanuwanta shekara 50 da suka shuɗe. A lokacin za a kashe mahaifiyar Sarki Abbas, wanda shi ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifin shi sakamakon bugawar da zuciyar shi ta yi. Amma a lokacin Abbas dariya yake yana murna saboda ya zama sarki. Allah sarki rayuwa, yau ga reshe ta juye da mujiya. Mahmud kuwa addu'ar Jidda ta tofa mishi tare da kalamai masu sanyata zuciya. A haka har ya fara shashshekar kuka. Suna cikin wannan yanayi tsuntsun gidansu ya bayyana a gabanta. Tsoro ya ji na ganin su tare da Mahmud. Murmushi ta sake mishi, zo abinka. A hankali ya ƙaraso, faɗi saƙon da aka aiko ka. Nan da nan ya labarta mata duk abin da ke faruwa. Firgit ta miƙe ta dubi Mahmud. Mijina, ina neman wata alfarma a gare ka. Faruk bayi da lafiya, zazzaɓi mai tsanani ke damun shi. Idan ka bani dama zan je gida na ga a wani yanayi yake. Zan ɗauke su in maida su gaban iyayensu kawai. Ɗago jajjayen idanuwan shi ya ɗaura su kan Jidda. Shikenan ki je, ina yi miki fatan alheri, Allah ya kawo sauƙi. Murmushi ta yi wanda ya bayyana haƙwaranta waje. Durƙusawa ta yi ta dafa cinyar shi. Na gode mijina, don Allah ka kwantar da hankalinka, bana son in ganka cikin wannan hali. Kaɗa mata kai yayi alamar babu komai. Wajen Gimbiya Fadda ta nufa, a gefen ta ta zauna. Sannu Ummi, ki yi haƙuri ki daina kuka, kar wani abu ya same ki. Share ƙwalla ta yi, Jidda dole in yi kuka, irin wannan mulki da ake na zalunci yana damuna. Haka ne Ummi, babu damuwa, komai zai wuce insha Allahu. Za mu samu nasarar kashe wannan azzalumin dodon nasu. Zan je gida, an aiko ɗan saƙo ya sanar min cewa Faruk babu lafiya, zazzaɓi mai tsanani. Kuma insha Allahu ina sa ran zan mai da su gaban iyayensu kafin na dawo. Shikenan Jidda, Allah ya baki nasara akan nufinki na alkhairi. Amin Ummi. Kanta tsaye fadar su ta nufa, ɗakin Sarki Falak ta shiga a kiɗime. Ɗakin da Umar yake ta nufa, zama ta gefen shi ta kama hannun shi ta riƙe. Sannu Faruk, Allah ya ƙara maka lafiya. Ganin Gimbiya Jidda ta shigo sa Asiya da Sarki Falak biyo ta a baya. Gaban Asiya ne wani irin faɗuwa ganin irin kyawun da Jidda take da shi. Sosai ta shagalta da kallonta domin ba ta taɓa ganin mai kyawun Jidda ba ko da a fim ɗin Indiya kuwa. Bata ƙara shiga ɗimuwa ba sai da ta ji ta yi magana. Faruk ɗina, haka ke jin jiki ban sani ba. A hankali ta hura mishi iska ya buɗe idanu. Kallon kallo ya yi wa juna, take wani farin ciki ya lulluɓe zuciyar Umar. Dariya ta yi mishi, sannu Faruk ɗina, zazzaɓi yana neman kwantar da kai ko? Sannu ina can ina yi maka yaƙi da mutanen Sarki Abbas, ka samu ka koma gida lafiya ba tare da matsala ba. Murya na rawa ya buɗi baki ya yi magana. Jidda kin kyau, wannan kaya sun miki kyau. Murmushi ta yi ita kanta ta ji daɗi, a hankali ya miƙe ya zauna. Ji ya yi a kashi 100 na zazzaɓin da ke fama da shi kashi 50 ya tafi, saboda zumuɗin ganin Jidda. Sarki Falak, a bani ruwan zafi na bashi. Da hanzari ya fita domin isar da umarni. Dubanta Umar ya yi, Jidda ganin ki ya sa na samu ƙarfin gwiwa. Gaba ɗaya jikina ya dawo min kaman ba ni ba. Na gode da kulawa, haƙiƙa ke ta musamman ce a rayuwata Jidda. Ba komai Faruk, wallahi ni ma a kiɗime na iso wajen nan. Tunda na ji baka da lafiya gaba ɗaya na ji bani da nutsuwa. Yanzu bari in baka abinci sai mu fara shirin komawa gida ko? Sarki Falak ne ya shigo hannun shi ɗauke da ruwan zafi. Ranki shi daɗe, gashi. Hannu ta sa ta karɓa ta gode mishi. Asiya kuwa gaba ɗaya jin duniyan take ta zama mata tamkar wuta. Zuciyarta banda tafasa babu abin da take yi. Ganin irin rawar ƙafar da Jidda take yi akan Umar, shi kuma alamu ya nuna yayi nisa a soyayyarta. A hankali ta fice a ɗakin wanda su kansu ba su lura da ita ba ma. Ɗakin da aka kai su ta nufa ta rufe ƙofar ta zauna, kuka ta fashe da shi mai ƙarfin gaske. Wayyo Allah zuciyata, wannan wace irin masifa ce. Sosai take kuka kamar ranta zai fita.
Gaba ɗaya tsanar Jidda ta dira a zuciyarta, ga wani irin kyawu da take da shi wanda bata isa ta ce za ta ja da Jidda ba. Haka ta ci gaba da riskar kuka tsakaninta da Allah. Jidda kuwa haka ta ci gaba da ba wa Umar shayi tana yi mishi hirar Sarki Abbas har ya samu ya sha da dama. Zuciyar shi fes ji yake ya samu lafiya, ganin Jidda a gaban shi ya sa shi samun nutsuwa. Ruwa ta ce Sarki Falak ya haɗa mishi na wanka, take ta saka shi ya je ya watsa domin ya ƙara samun ƙarfi. Alhamdulillahi ya ɗan ƙara jin dama-dama. Sai da ya sallah ya huta kafin Jidda ta dube shi. Faruk, za mu shiga cikin fada da kai, zan haɗa ka da mahaifina ku gaisa. Idan ya so sai mu dawo mu ɗauki Asiya mu mai da ku gida. Alhamdulillah, Umar ya ambata a hankali ya saki murmushi tunawa da yau zai kwana cikin mutane 'yan uwan shi. Ko tambayar Asiya bai yi ba suka nufi sashin Sarki Sulaimanu. Kama baki Umar ya yi ganin irin daular da ke wannan waje. Azurfa da zinare kamar ba a so aka yi ado da su. Ɗakin mahaifiyarta suka fara shiga, tana ganin Jidda ta rungume ta har ƙasa suka durƙusa suka miƙa gaisuwa. Umar sai kallon mahaifiyar Jidda yake, duk irin kyawun da yake gani na Jidda wannan matar ta fi ta kyau. Duk da girman da ya nuna a jikinta bai hana kyawunta na asali fitowa ba. Ammi, wannan Umar kenan wanda na baki labari akan shi na yi wa wannan jihadi. Murmushi mahaifiyar Jidda ta yi, barka ɗan samari, gaskiya ka yi ƙoƙari da jarumta. Allah ya bar zumunci. Yanzu ko ka koma gida za ka iya rubuta littafi guda akan Jinnu. Sunkuyar da kai bai ce komai ba, shikenan Allah ya kare ka. Ina yi maka fatan alkhairi. Miƙewa ta yi, ina zuwa ko? Wani ɗaki ta shiga daga gefe kaɗan inda suke. Jidda ta yi ta juyo ta dubi Umar, na ga sai farin ciki kake yi, wato kana so mu rabu ko? Dariya yayi, Jidda kenan, ina ƙaunar na ganni a gida, na yi kewarsu da yawa. Ban san a wani hali mahaifiyata take ciki ba. Sannan kullum da Buba nake kwana a raina. Ammi ce ta fito sa yayi shiru bai ƙarasa maganar ba. Wata jakar fata ta miƙo mishi ‘yar ƙarama, ungo wannan Umar, na tabbata idan ka sayar za ka samu kimanin miliyan 1. Hannu ya sa ya karɓa tare da gode mata. Kar ka damu, rabonka ne ya rantse. Idan baka da rabo ba zan baka ba. Godiya ya ƙara yi sannan suka fice a ɗakin. Wajen sarki suka wuce, sun ci sa'a da ke rana ta yi sosai shi yasa ba kowa a wajen. Zama suka yi nesa da shi, barka da hutawa ya abina, cewar Jidda kenan. Murmushi yayi, barka dai Hauwa'u na. Ganin ta yi shiru ya sa Umar shi ma gaida shi. Abi, wannan Umar kenan, mutumin da na baka labari wanda a sanadiyyar shi yasa na amince da auren Mahmud domin tseratar da rayuwar shi. Da sauri Umar ya dubi Jidda. A hankali ya ce, Jidda, kin auri Mahmud ɗan Sarki Abbas? Ƙwarai da gaske kuwa Faruk, idan ba hakan na yi ba ba ku isa ku kauce wa tashin hankalin da za ku shiga ba, domin ya zuciya sosai. Muddin ya gano gaskiyan zance zai kashe ku ne, ko da kun koma gida ba ku tsira ba. Shi yasa na nema muku ‘yanci, na sadaukar da rayuwata ni na aure shi. So nake idan ka koma gida ka mance da wata daji wai Bani School bare al'umman cikinta. Murmushi yayi, Jidda ina zan mance da wannan bala'in da na shiga? Ai ba zai yiwu ba, sai dai zan kasance cikin kwanciyar hankali sakamakon Mahmud ba zai cutar da ni ba. Na gode, na gode Jidda, ban san da wani baki zan miki. Tabbas samun mai irin halinki sai an tona, ke ta daban ce Jidda. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Hakika bana da bakin gode miki domin kin yi min halacci. Ban san me zan ce miki ba. Murmushi Jidda ta yi. Kar ka damu Umar, duk abin da na yi, na yi shi ne domin Allah. Amma ba domin wani abu ba. Kai dai abin da nake so da kai, ka ci gaba da yi min addu'a. Wannan sadaukarwa ce da na yi tsakanina da Allah. Nasiha sosai Sarki Suleimani ya ƙara yi wa Jidda game da shirinta na son ruguza dodon Baniskul. Daga bisani suka fito zuwa wajen Sarki Falak. Asiya kuwa har suka dawo tana ɗaki tana kan riskar kuka. Da ƙyar take iya buɗe idanuwanta. Ganin shiru ya sa Sarki Falak leƙa ɗakin. A zaune ya same ta da ƙafa sai a zaune ya same ta ta ƙi ƙafarta cikin cinyarta tana bacci. Murmushi yayi kawai ya fita, domin tun zuwan Jidda wajen ya lura Asiya ta shiga damuwa. Allah sarki, sanin rashin sani, Jidda ba za ta raba ki da mijinki ba. Kin yi mata mummunar zato. Na tabbata soyayya ce kawai tafi ƙarfinta, tafi ƙarfi a tsakani. Bai jima da zama ba Jidda suka shigo ita da Umar. Zama suka yi gefen Sarki Falak. Ni kan ina Asiya take bokan sarki? Domin tun shigowa ta ban ganta ba. Allah ya taimake ki, ina ga tana bacci a ɗaki, amma shigowar kin nan ta shigo baki lura ba ne. Allah sarki, gaskiya ban lura ba domin hankalina ya koma wajen Faruk. Murmushi Umar yayi, bayan kin yi min wayo kin yi aure.
Dariya suka yi ita da Sarki Falak. Duban Umar ta yi, kamar yadda na baka wannan zobe, duk sanda kake da buƙatar son gani na kana murza wannan zobe zan taho gare ka. Ni da kai ai zumunci ta riga ta ƙullu, Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu shine kaɗai kuma zai iya raba mu. Ina yi maka fatan alheri Faruk, Allah ya ƙara maka lafiya da kwanciyar hankali. Amin ya rabbi, suka ambata shi da Sarki Falak. Shikenan ba damuwa, zan shiga na duba idan ta yi bacci shikenan. Miƙewa ta yi zuwa ɗakin da Asiya take. A zaune ta same ta yadda Sarki Falak ya tarar da ita tana kan shekar baccinta. Ajiyar zuciya kawai take saukewa sakamakon kukan da ta sha. Ɗaukanta ta yi cak ta fito da ita wajen su. Kallo ɗaya Umar ya yi wa Asiya ga irin ramar da ta yi. Sosai yake mamaki domin ganin shi da ita ba haka ba ne. Tunani ya shiga yi, to ko ita ma bata da lafiyar ne. Ganin irin kallon da Umar ke yi wa Asiya ya sa Jidda duban shi. Faruk, kana son wannan amaryar taka da yawa. Kallo kenan kamar zaka cinye ta. Kau da kai gefe ya cike da jin kunyan Jidda. Babu soyayya tsakanina da Asiya, zumunta ce kawai. Idan soyayya ce to ƙanwarta Bilkisu nake so, hasali ma ita ce zan aura da zarar mun koma gida. Zancen da nake miki an riga an kai sadaki, lokaci kawai ake jira. Duban shi ta yi gami da taɓe baki. Ƙanwarta zaka aura amma soyayyarta tana nan a wajen. Duk mai hankali idan ya duba irin jarumtar da kai akan ta dole ya san kawai kayi nisa a soyayyarta ne. O ni Umar, wato kowa haka yake zato. Ta ina Asiya za ta iya zama ajin aure na? Yarinyar da bata ƙaunata a fili ta gwada min banda ƙananan maganganu da suke fitowa ta kowane ɓangare. To bari ki ji, Asiya ta yi nisa, bata son mu'amala da talaka. Akan talauci za ta iya ci ma zarafi komin girman ka. Kin ga ki rufa min asiri, ni ina ga arziki, ina nake da arzikin gina gidan bene. To a yanzu ka samu arzikin ka, na tabbata wannan sandar kaɗai idan ka sayar arziki ce mai yawa. Shi yasa gudun kar ya zama matsala zan karɓa na je na kai ta na sayar maka a Dubai na kawo maka kuɗin. Domin duk wanda ya ganka da ita dole zai kawo zargin wani abu, za a ɗauka ka sato ne. Kaga kuwa ka samu kuɗin gina gidan bene wa Asiya amarya. Jidda kenan. To idan ko haka ne bata so ni dan Allah ba, babu wanda zai amince da wannan magana domin an san halin ku, lumbu-lumbu ne za ta yi min saboda ta ga na samu rufin asiri. Amma soyayya tana wajen Balkisu, yarinyar take so na dan Allah ba dan wani abu ba. To ita ce ta cancanci da ta zamo matar aure na kuma uwar yara na. Ni Asiya za ta turo da saƙon cewa da ta aure ni gwara ta mutu, har da ƙoƙarin cewa muddin aka aura mata ni to za ta kashe kanta. Haba Jidda, ki duba zancen na mana, wallahi Asiya ba kalan macen da ta dace na aura ba ce. Shikenan Faruk, ni dai na yi maka fatan alheri kuma zan ci gaba da saka ka addu'a, Allah ya baka zaɓin alkhairi. Amin ya rabbi. Ba ni sandar ko? Miƙa mata yayi, insha Allah yanzu zan canja ta. Da kuɗin ka zaka koma gida. Iska ta hura mishi a fuska, take Umar ya faɗi a jikin Sarki Falak. Sallama ta yi wa bokan sarki ta ɗauke sai duniyar mutane. Sumatu kuwa suna komawa gida ta roƙi Yarima Abdallah akan ta isa wajen Abba tana da magana da shi. Sallama suka yi wa Sarki Falak suka nufi wajen mahaifinsu. Yana zaune yana zuba tagumi, ya zuba tagumi domin a tunanin shi Khadija ba za ta fito a hannun wa'innan azzaluman ba. Yana ganin ta ya saki murmushi. Ƙarasawa ta yi ta rungume shi a jikinta. Allah ya taimake ka, ka yi haƙuri na yi sanadiyyar jefa ka a damuwa. Insha Allahu ba zan sake ba. Amma wannan tafiyar tawa ta zama alkhairi. Ɗago ido ya dube ta. Ƙwarai Abba na, Gimbiya Fadda za ta dawo gidan nan a duk lokacin da kuke so. Yanzu ta sami ‘yanci kamar kowa. Don haka saƙon da ta bani kenan na zo na sanar ma. A nema mata taimako a kai mata domin tsafin da su Abbas suka yi mata ya bar jikinta. Azzalumin Abbas ƙarshen shi ya zo domin an hallaka shi. Sannan Mahmud ya samu macen arziki, nan gaba kaɗan za a samu gyaran da ake buƙata a wannan dajin. Yarima Abdallah ne ya dube ta, kina nufin an rantsar da Asiya a matsayin sarauniya? A'a yaya, al'amarin ne ya sauya. Nan ta labarta musu kaf abin da ya faru. Sosai farin ciki ya bayyana kan fuskar su. Gaskiya na ji daɗin jin wannan labari. Abdullahi, maza tashi ka kai kira min Sarki Falak ya zo a san abin yi game da Fadda. Miƙewa ya fice domin isar da saƙon mahaifin shi. Duban abban nata ta yi, ina neman wata alfarma Abba. Ina so zan je wajen malamin nan da na haɗa su da Umar da shi zuwa ceto Asiya. Zan sanar da shi duk abin da yake faruwa ko hankalin iyayen nasu zai kwanta. Ka san tunda Buba ya koma gida da hannu ɗaya shikenan suka rasa sukuni. Shikenan Khadija, Allah ya ba da sa'a. Haka ta fita ɗakin mahaifinta sai murmushi yake. A ƙofa suka ci karo da su Yarima Abdallah, nan take sanar da shi me za ta yi. Fatan alheri ya mata sannan ya wuce. Kansa tsaye gidan Malam Tukur ta nufa. Yana zaune a tabarma da yara da ke la'asar ta doso kai suna biyan karatu.
Yana hango Khadija ya tashi da sauri, ɗakin magani suka shiga. Sannu Khadija, wallahi na yi neman duniyar nan Allah bai sa na same ki ba. Hankali na yana tashi, lamarin ciwon Buba ya tsananta. Duk hanyar da zan bi zan na ga na yi magani, amma abun ya cicira. Buba ya zama Allah sarki, gaba ɗaya cuta tana neman ta hallakar da shi. Dan Allah dan Annabi mu nema wa Buba mafita. Subhanallahi, ashe abin yayi tsauri haka ne? Na zo da zancen farin ciki kuma sai na tarar da damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama matsalar wannan kadan kenan, suna da dafi mai muni, amma insha Allahu za mu gwada irin namu ko Allah zai sa a yi nasara. Haka ne, Allah ya sa. Kin ce kin zo da zancen farin ciki. Ƙwarai da gaske Umar ya samu nasarar ɗauko Asiya daga cikin wannan rijiya. Zancen da nake maka ƙarshen Sarki Abbas yayi, domin dodon Baniskul ya sha jinin su ɗazu da hantsi. Mai sauraro, a nan za mu.